Wallahi inda kai ne aka samu kana da wannan HIV, ba wannan magana ake ba. A tuni an daina wannan maganar. Ita ba za ta karɓe ka ba, iyayenta ba za su karɓe ka ba. Amma yanzu kai kana so ka jefa kanka a cikin rigima. Billahi lazi, da saurayin nan ya barke da kuka. Wannan ba labari aka ban ba, a gaban idona ne. Ina rarrashin sa, kuka yake da shashsheka. Wani saurayi tun kwana 3 yake ta damuna da waya. Ban taɓa, inda labari aka bani zan ce ƙarya ne, amma da idona na gani a gidana nan. Na bashi lokaci, na ce ya zo. Da ya zo, na shigar da shi gida, muka shiga falo muka zauna. Ya zauna a ƙasa. Sai ke bani labari, ya ce yarinya ce suke soyayya da ita tsawon lokaci, yanzu an zo za a yi aure. Maganar da yake gaya mun, ko dai kwana 3 ya rage auren ko ma gobe za a yi auren, haka yake gaya mun. Na manta tsakanin biyun nan. Ya ce da farko ita yarinyar 'yar Zaria ce, shi ɗan Kano ne. Sun je sun yi gwajin jini da ake yi, iyayenta suka ce daga Kano ba su yadda da result ɗin ba, ya taho Zaria a yi. Suka ja shi ya je Zaria, aka je asibitin Shika, ya ce aka yi musu gwajin jini, duk abin da ake so a gani aka gani, lafiya lau. Amma ita yarinyar sai aka samu tana da HIV. Kuma tsakani da Allah, abin da ya bayyana a zahiri mutuniyar kirki ce, ba wata matsala. Ba a sanya aka haihu a ragaya ba. Aka yi test test ɗin nan har guda uku, duk suka nuna tana da HIV. To ya ce min wani likita ya ce masa, har ya fito min da katin asibiti, wani likita ya ce masa ga wasu magunguna, in ya sha na wata ɗaya zai iya aurarta, ba zai ɗauka ba. Sai na ce masa, to amma yanzu ya zo ne ya ji daga bakina. Ina jin da shi da ita suka haɗa baki, dan ina gaya masa maganar ya kirawo ya ce mata gashi a gabana yake. Sai na ce masa, to yanzu kai auren kake so a je a yi? Shi yanzu kawai fatawar addini yake so, ba maganar fa zai ɗau HIV ko ba zai ɗauka ba. Na ce masa, kaga wannan likitan, duk da ni ba likita ba ne, amma rabu da wannan maganar banza. Ba mai rami, ba rami mai kawo batun rami. Ban ƙaryata likitanci ba, ban ce babu likitanci ba, amma me yasa ba za ta je ta auri ɗan uwanta mai irin larura irin tata ba? Ai suna aure. Ta ɗaukar dara Allah. Sai na ce masa, to kai iyayenka sun sani? Ya ce bai gaya musu ba. Na ce, to wannan kuskuren da za ka yi a rayuwarka kenan in kai wasa. Na ce bari in gaya maka, ita me yasa iyayenta suka ce ku tafi can garin ku yi gwaji? Dan su tsare tasu. To kai yanzu iyayenka ba su da haƙƙi a kanka? Na ce masa, wallahi inda kai ne aka samu kana da wannan HIV, ba wannan magana ake ba. A tuni an daina wannan maganar. Ita ba za ta karɓe ka ba, iyayenta ba za su karɓe ka ba. Amma yanzu kai kana so ka jefa kanka a cikin rigima. Billahi lazi, da saurayin nan ya barke da kuka. Wannan ba labari aka ban ba, a gaban idona ne. Ina rarrashin sa, kuka yake da shashsheka. Na ce Allah mai hikima, Allah mai hikima. Wannan sai ka ɗauka labari ne na fim, amma wallahi ni a gabana aka yi, a idona aka yi, a gidana aka yi. A ƙarshe ko sallama ba mi da shi ba, ya tashi yana share-sharen hawaye sai ya tafi, saboda kukan ya raunata shi, raunin da ko ce mun sai an jima ba zai iya ba. To haka al'amarin Allah yake, haka al'amarin Allah yake. Wato Allah maɗaukakin sarki ya sa to shikenan dai. Subhanakallah, subhanakallah.